Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan Second Step kashi na biyar. Darussa da muke kawo muku bayani dalla-dalla, filla-filla akan part of speech, ma'ana sassan magana. Domacin ta haka ne za mu san kalaman Turanci wani group suke, hakan kuma zai matuƙar taimaka mana wurin riƙe sabbin kalaman Turanci. Domacin in ka san group da yake, za ka iya sanin yacce wannan kalma za ta yi amfani, sannan kuma ba za ta baka wahala wurin gane ma'anarta ba ko da kana karatu ne na wasu littattafai. Domacin kai ka san tushenta kuma ka san yadda ya kamata ta yin aiki a cikin jimla. Hallau, sanin part of speech zai taimaka wurin yin Turanci mai kyau. Ko da a ce kai da kanka kake so ka ƙirƙiri wannan Turanci, ka san me ya kamata ya zo bayan irin wannan group na kalma in ya shigo gaba a misali. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Sai dai kafin mu ci gaba, in har kana fahimtar darussanmu kuma kana gane su, so kuma kana so ka nuna mana jin daɗinka, kana iya nuna mana hakan ta yi mana liking, ka yi sharing darussanmu ga wasu, sannan ka yi commenting a cikin comment section ƙarƙashin wannan darasi ko kuma wasu darussa makamantan waɗannan, sannan kuma ka yi subscribing kuma ka buɗe notification domin samun sanarwa duk lokacin da muka ɗaura a sabon darasi. Sannan ga masu son shiga group namu na WhatsApp, har kullum lambar dai ita ce ɗaya, a 081 28 14 18 16. Ka shiga group na WhatsApp inda za ka haɗu mutane da yawa, ka samu exercise da yawa, ka yi practice da yawa domin ka iya da yawa. Yanzu bari mu koma kan darasinmu. A darussan da suka gabata mun yi bayani akan types of noun, yau kuma za mu ƙarƙare da forms of noun, sannan mu yi bayani akan matsaloli da ake samu a cikin jimla idan muka manta ko kuma muka rasa amfani da wani daga cikin yanayi na noun, ko kuma in ce nouns da muke da su. So forms of noun, forms of noun ana nufin fasali na noun da ake da su. Misali, idan ka samu kalma da aka ce maka wannan noun ce, kamar a ce boy, tana da fasali daban-daban, ma'ana tana da wurare daban yadda za ka iya rubuta wannan boy ɗin. Ga boy ne amma ɗan yi mata kuskurima. To, wani irin kuskurima ake iya yi wa wannan kalmar boy? Muna iya zuwa mu yi ƙarin s a gaba, ɗaya kenan. Mukan iya zuwa mu ƙarin wani abu da ake ce mishi apostrophe a sama. Wannan misali a yi wani abu kaman comma, amma a sama ana gaya mishi apostrophe, sai kuma a sa s. Wannan ma wani ma'anar ne daban, sai dai yaron ne ake nufi, amma wannan ya ɗan canza wani abun kaɗan. Wannan za mu ce na yaron. Sannan kuma za mu iya zuwa mu ce haka, boys, ma'ana na yaran. Waɗannan su ne forms of noun. Wannan forms of noun ɗin kusan in ce yawanci yana amfani ne a ƙarƙashin, ko kuma yawanci ya taɓa countable noun. Yanzu na ce countable noun, ina fatan ka fahimci menene ake nufi da countable noun. Duk da cewa ba duka ba. Da muka ce countable noun, muna nufin nouns da za ka iya ƙirga su, ma'ana abun da ba misali da yawa ne a ce da yawa ne ana iban kaɗan-kaɗan ba, sai dai a same shi full nashi guda ɗaya. Kamar misali idan na ce boy, yaro, babu kaɗan, babu da yawa, sai dai kawai yaron, babu rabi kuma babu misali wani abu dai kamar haka, sai dai full. So wannan boy countable ne. Haka idan na ce fan, fanka kenan, babu rabi, sai dai fankan gaba ɗaya ko kuma babu fankan, ko kuma an ce an karya ko kuma an yi wani abu dai, amma in dai mai amfani fankan, to sai dai duka. Haka kuma phone shi ma abu ne da ake irgawa, domacin dole su kai wani mataki sannan iya ce masa a waya ɗin. Idan screen ne kaɗai, sai dai ka ce screen. Haka kuma idan battery, sai dai ka ce battery. Amma in aka ce waya, to yana ɗauke da battery, yana ɗauke da wa'innan abubuwan gabaki ɗaya. So waɗannan su ne countable Noun. So form of noun da za mu shiga yanzu su ne form noun na farko a matsayin singular form. Mana yanayi na ɗaya shine singular. Idan aka ce abu single, mana singular, singular. Kamar da muke gani, wannan shine singular form. Singular form na noun shine asalin kalmar, babu wani ƙari. Kamar misali yanzu in ce boy da na yi misali a farko, sannan yanzu in ce girl misali haka, sai yanzu in ce computer haka. Waɗannan duka singular form ne na noun. Na san kasan da yawa irin su fan, su pen, su book, duka waɗannan singular form ne na noun. So yanzu bari mu gani ya suke a jimla. Ka tuna har kullum, in wannan noun ɗin aka ce singular, yana matsayin single ne, misali guda ɗaya ne a cikin jimla, ka tabbata ka sa mishi ko a ko an. Mana ko ka sa mishi a ko an. Wannan a na nufin abu ɗaya ne da an. Bambancin kawai, in noun ɗin, sunan noun ɗin ya fara da baƙaƙe ne, za ka sa wannan a ɗin. Idan ya fara da wasula, za ka sa wannan an ɗin. Misali kamar irin a ne sunan ya fara da shi, a ko E ko I ko O ko U. Idan da wannan aka fara rubuta wannan kalma, ka tabbata ka sa an a farko, muddin wannan kalmar na nufin noun, a noun. Sannan kuma in noun ɗin ya zamana a cikin jimla, kuma noun ɗin ya zamana guda ɗaya ne, to ka tabbata ka sa an a nan. Idan kuma ya zamana ba ɗaya daga cikin wannan ya fara da shi ba, ya fara ne da sauran baƙaƙen, kamar irin a ce B, irin su D, irin su C, irin su K, irin su L, duka duka dai har a ce irin su misali Z, to ka yi amfani da wannan. Misali zan ce boy a nan. Boy tabbas yaro, to zan ce a boy. Idan zan faɗa daidai sai in ce, misali a cikin jimla zan ce "I send boy to you." To haka ba daidai ba, zan ce I have sent a boy to you, ma'ana yanzu na tura maka yaro. So a boy za mu ce. Wannan shine abu mai matuƙar muhimmanci da za ka riƙe. Muddin kana so ka rubuta boy a cikin jimla, in dai ba boys ba ne, ka sa a. Haka girl, ko mu ce girl, za ka ce a girl, dolenka ne za ka sa wannan. Sannan kuma za ka ce a computer, ba za ka ce kawai computer ba, sai dai ka ce a, misali mu ce computer, a computer, computer. Wannan shine babban ka'idan da ya kamata ka riƙe farko. A cikin assignment da zamu baka, za mu yi checking waɗannan abubuwan, shin kana yin su yadda ya dace ko a'a. So yanzu mun gane wannan na a kenan. Na a n kuma, mana wannan an, ko kuma in ce wasu ce n, wasu ce. So wannan za ka ce, a ce yanzu apple, misali apple ne. Apple ka san dai shi ma dai countable noun ne, ma'ana abu ne wanda za ka yi irga su, tunda za ka yi sayan apple guda ɗaya, ba irin yadda muka yi misali da masara ko gero ne a baya, muka ce ba za ka ce a baka gero 10 ba ko kuma ƙwaya 10, sai dai ka ce a baka gero mudu ɗaya, biyu ko 10 ko buhu. So haka apple shi ma za ka ƙare da a apple, misali apple. To amma haka ba daidai ba ne. Me dalili? Shine a ɗin nan Yana zuwa ne idan nan ba wasali ba ne, kamar yadda na yi mana bayani a nan. In ka sa A, to ka tabbata babu wasali a cikin bayaninka. Amma idan wasali ne, an za ka sa, sai ka zo ka ce an apple, shine kai daidai. Za ka iya tunawa ko kuma za ka iya ganewa ka ce mini an orange. Misali, za ka ce mini an me kuma, duk abin da ka sani ana fara shi ne da baƙi, ba baƙi ba, wasali, za ka yi amfani da an. Ina fatan wannan ya gamsar. To, wannan singular form shine rikicin da ke ƙarƙashin singular form. Ka tabbata ka riƙe wannan. Sai kuma a plural form. Plural form shi kuma na nufin abu da yawa, ma'ana abun ba ɗaya ba ne, akasin singular. So a plural form su ne za ka samu irin waɗannan ‘ya'ya na misali singular ne, sai dai su kuma suna nufin da yawa, don haka za mu riƙa ƙara s a cikinsu. To, don haka mu zo nan sai mu ce boy, amma sai mu ce boys. Haka girl shine singular, in plural kuma sai mu sa girls. Haka a misali za mu iya cewa computers, computers. Za mu iya cewa abubuwa dai da yawa. So a nan za mu iya sama ma apple, misali mu ce apple, don yana da daɗi mu misali da shi. So a nan ka tabbata muddin abun da yawa ne, ka tabbata baka sa a ba. Kana sa a ka ɓata. Haka kuma kana cire s ka ɓata. Ma'ana boy kullum, misalin ka ce I have sent boys to your home, ko kuma ce to your house. I have sent boys. So za mu ce boys ne nan. Ba za ka ce a boys ba, ba zai yi ba, ko kuma in ce baka isa ba. Sannan kuma ba za ka ce girls ba, ko kuma ce a girls, ba zai yi ba, sai dai ka ce girls kawai, kai shiru. Haka kuma nan muna da, okay, muna da girls. Haka za ka yi haƙuri ka tsaya. Haka nan computers, kamar yadda dai muka gansu. Apple da muke cewa an apple, sai dai ka haƙuri ka ce apples kawai. Apples haka. Ma'ana apples ɗin da yawa. Idan kai haka shine ka bi ƙa'ida na plural form. Sai form na gaba, shi kuma bayani ne akan possessive form. Sai dai kafin nan akwai abu mai muhimmancin da ya kamata mu sani. Waɗannan kalamai da muke samun, misali yanzu in zama ka table in ce nan plural, nan in ce singular, nan in ce singular, haka. Sai in ce ka rubuta mini kalaman noun da ka sani singular and plural, sai ka zo ka ce min ai kana da boy a nan, ma'ana yaro. Sai ka zo ka ce ai a plural kuma muna da boys, tun da kai ka fahimta. Haka sai mu zo mu ce nan kana da girls, haka girls. Sai ka zo ka ce, oh, sorry, nan kana da girl, nan kana da girls, haka. Nan kana da misali apple, nan kana da apples, haka. So wannan ka samu boy kawai ka gane s ne za ka ƙara. Ka samu girl ka gane s ne za ka ƙara. Ka samu apple ka gane s ne kawai za ka ƙara. Waɗannan ana ce musu regular plurals. Regular plurals. Regular plurals. Me yasa? Shi ne daga an baka kalmar ka san me za ka ƙara, kamar yadda abun ya koma kawai plurals. So akwai wasu regular ɗin ma har yanzu suke kamar za ga ba s kaɗai ake ƙarawa ba. Misali a ce bus, ma'ana mota, motan bus kenan, motan da babban mota, doguwar mota. Sannan za ka iya ce masa plural nashi za ka ce buses ne, sai dai ka ce buses. Sorry, babu s ɗin nan, za ka ce buses, ma'ana motocin da yawa. A nan mun ƙarin me? Mun yi ƙarin E da S. So akwai kalamai da yawa musamman inda suke ƙarewa da S. So akwai irin su kamar har yanzu Kamar wurin cewa church, misali church, za ka ce misali haka, ka ce church. So cewanka church, in za ka zo kai plural nashi, za ka zo ka ce churches. In kai haka sai ka ƙara es. Haka wurin matches, misali na ashana. Do na ashana dai ba ma plural ɗin ba ne dai, mun bar shi dai a haka. So ga church, ga kuma churches. A nan mun gane ana iya ƙarin es ko s a matsayin plural. Waɗanda ake ƙara musu s ko es ɗin nan ana gaya musu singular plurals. Oh, sorry, ce regular plurals. So yanzu za mu shiga irregular. In haka ce irregular, waɗanda su kwata-kwata ba za ka iya predicting ba. Ba s ne kawai za a ƙara ba, za ga wani abu ne daban. In an baka kalmar sai an gaya maka ya plural nata yake. In ba haka ba, ba za ka iya ƙara s ɗin da ka saban ba. Waɗannan su ne ake gaya musu irregular. Sai yanzu za mu shiga irregular. Irregular misali akwai kamar a ce, in muka ce man, muna nufin mutum. Idan kana so ka ce mutane da yawa, ma'ana plural na man, za ka ce men. Don haka a nan mun ga ba s ne muka ƙara ba, mun canza wannan da wannan ne, ma'ana waɗannan aka canza. So don haka mun gane kenan ashe ba kullum ne ake ƙarawa s ba. In an zo gurin irregular plurals ana canza wani abu ne daban. Haka ka zo ka samu misali women. Farko mu ce woman, babban mata, mu ce mata. In kana so ka ce da yawa, sai dai ka ce women. Kaga yadda abun yake, kaga canjin da aka samu. Wannan an canza o ne da en. So waɗannan su ne ake gaya musu irregular. Kuma kada ka manta, idan aka ce child ana nufin yaro. Idan ana so a ce yara, sai dai a ce children, children. A sa R da E a nan a gaba. Waɗannan irregular kenan. Baka saka ce kawai S ne za a ƙara, ko kuma a tun da kai ka ganin O ne zuwa E aka canza a nan, kai ma sai ka zo ka canza O da E. Ba zai yiwu ba hakan. Dole ka jira in an rubuta maka wannan, sai a rubuta maka wannan. Sannan na gaba shine kamar misali a ce wife, mata. Sannan za a zo a ce maka misali mata. Nan mata, in kana so ka ce mata, ma'ana matan da yawa. Idan ina magana wife, ba ina nufin woman kamar irin mace haka kawai mata ba, ina nufin matar aure. So idan ce wife ina nufin matar aure. Idan ina so in ce matan aure da yawa, sai in ce wives, sai in ce wives, sai in yi VE. A nan VE ya canja FE, ma'ana VES ya canza FES domin ai plural. Sannan kuma a gaba idan zan ba mu misalin da yawa, duk da cewa zan ba mu assignment ko kuma in ce zan tura mana a WhatsApp group, zan dai ƙara mana misalin kamar a ce half, mu ce half. Idan aka ce half ana nufin rabi. Idan ina so in ce rabi biyu, misali rabi rabi, sai in ce halves haka. So wannan su ne a taƙaice. So fatan ka gane wannan abu mai muhimmanci wanda zai taimake ka ka gane ashe kalmar nan da kalmar nan duka abu ɗaya ne. Kaga ka samu kalamai biyun da baka buƙatan ka haddace su daban-daban, kamar yadda idan baka yi part of speech ba za ka bi ka haddace su ɗaya bayan ɗaya. So ina ganin mun kai matakin da za mu je mataki abu na gaba, amma ka sani a cikin wasu akwai waɗanda su ba ruwansu da ƙara komi. Misali za ka iya barin su haka kuma suna nufin plural, kuma kana iya barin su haka nan ma suna nufin plural ɗin. Ba su da matsala ko ba sai ka ƙara komai ba. Misali kamar irin ka zo ka ce sheep, ma'ana tumakai, guda ɗaya ce, da yawa ne, duka sheep ɗin za ka ce. Nan ma mu ce sheep, kaga an samu sauƙi a nan. So irin waɗannan kalaman suna nan da yawa. Akwai irin species, misali species haka za ka ce species, ba za ka ƙara komai ba.
Species, wannan species. So haka kuma akwai wasu kuma hanyar da za ka iya ƙarawa kuma za ka iya bari. Kamar misali wurin cewa kifi, fish. Idan ka ce fish, kana nufin ɗaya kuma kana nufin dubu. Haka nan sai mu ce fish. Nan sai mu ce za ka iya ƙara es ko kuma ka bar shi. Na sa bracket ne, na nufin za ka iya tsallake shi. So akwai waɗansu da yawa. So yanzu in ce mun gama da singular da kuma plural. Mun yi form na noun guda biyu kenan. Ɗazu mun yi singular a nan, sannan yanzu mun yi plural a nan. So abin da za mu yi a gaba shine za mu yi possessive form. Singular possessive, ma'ana possessive form ɗin kashi biyu, akwai singular da kuma plural. So singular possessive, misali singular kamar irin boy, muka ce singular noun ne, muka ce boy, tunda mun ce ai plural nashi shine boys, ma'ana yara da yawa. Wannan yaro, wannan kuma yara da yawa. So za mu iya singular possessive na singular, za mu ce idan muna so mu ce na yaro, possessive anan, kalmar possessive wannan tana nufin mallakan. So mallakan abun da ya zama single, muna ƙara, za mu zo nan ne kawai sai mu yi wani ɗan apostrophe, sai mu ƙara s. Nan yana nufin na yaron. Wannan ina ce boys car, ma'ana motar yaron. Haka zan zo in ce nan, in zo in kira shi kamar in ce misali man's farm, man mutum, man's na mutum. So kama za ka iya bi ka ƙarawa abubuwan ka da yawa. So wannan singular possessive form, ka gwada da yawa kamar irin woman, misali ka ce woman's, ka gwada ka ce computers na computer, ka ce apples, duka za ka iya yin haka. Bari mu je plural possessive form. To wannan shine plural possessive. Plural possessive shine misali mu ɗauki boy ɗin nan a matsayin in singular. Idan muka ƙara s ya zama plural. So idan muna so mu ce na yaron, yanzu a nan da dai a na farko mun ƙara apostrophe sai muka ƙara s. To yanzu hakan ba zai yiwu ba. Aka ce kawai mu bar apostrophe a haka. Wannan yana nufin na yaran, ma'ana ba sai ka sa s na ƙarshen nan ba. Haka kuma za ka ce a computers, bari mu ce computers, computers. Haka computers, computer da yawa, sai mu ƙara mishi apostrophe nan, ba sai mun ƙara s na gaba ba, ya zama na na'uran ko kuma na na'urorin, tunda muka ce computers. So wannan ma kaga mai sauƙi ne. Akwai tambayoyin da ake yawan ta yi akan idan ka zo nan sai ka zo ka samu ai a singular ne, misali ka ce Abbas, misali Abbas haka. Wannan Abbas kana so ka ce na Abbas. Mun san cewa idan Adamu ne za mu cewa Adamu, sai mu ce Adamu's, sai mu ce mana na Adamu, Adamu's car, Adamu's farm, Adamu's house, Adamu's duk wani abubuwan da muka ce Adamu, muna nufin nashi. To a nan kuma dama a riga an samu s ɗin, yaya za ka yi? To idan ka ce Abbas, Abbas kawai ka tsaya, sai kuma kana so ka ce nashi, za ka ce Abbas's, Abbas's misali, kai kuma ka ƙara s. Idan har ka iya kiran wannan Abbas's ɗin, shikenan, sai ka je da shi a matsayin plural. Idan kuma ba a furta wannan s ɗin ba, za ka iya cewa Abbas kawai haka, ma'ana ka cewa Abbas car, a haka ma zai yi. Ma'ana kana iya yin shi a haka, ma'ana Abbas haka, ko kuma ka ƙara wani s ɗin a gaba sai ka ce Abbas's. Amma ka tabbata in ka gan shi a rubuce haka, so sai dai idan ana furta wannan s na gaban ne, amma haka ma ya wadatar. So wannan shine a taƙaice a forms na noun. Muna da wannan, muna da wancan. A haka zan ce mun yi bayani akan noun.
Mahimman abubuwan da ya kamata ka sani akan noun. Abun da nake ganin zan iya ƙara mana akai shine, a cikin proper noun, idan ba mu manta ba, mun yi magana akan noun ne da ke ware abu takamaimai magana akai, kamar irin yadda aka ce Adamu, yadda aka ce sunaken mutane, ko kuma a ce sunaken garuruwa kamar Abuja. To kada ka manta sunaken ranakun yau da gobe. Yau da gobe kamar ka ce Litinin, Talata, Laraba. Waɗannan sunakai ne na kwanaki. Common noun shine kwanakan, sai mu ce a Turanci day. Ina ka ce day, common name ne. Sannan Monday kuma wani suna ne daga cikin sunan ranaku. Don haka Monday yana matsayin proper noun. Me muka ce akan proper noun? Mu tabbata mu rubuta shi da babban baki ko ina ya kasance a cikin jimla. Haka sunan watanni, misali mu ce March, January, February, March. Wannan March shi ma suna ne wanda ya kasance me zan ce, a matsayin proper noun. Sannan kuma a ƙarƙashin countable ko kuma uncountable noun, akwai wani abu mai ɗan muhimmancin da ya kamata mu tuna ko kuma mu riƙe. Wannan shi ne muka ce waɗanda suke za su fito a matsayin a, ko kuma misali an apple, ko kuma ka ce an orange, ko kuma ka ce a a matsayin waɗanda suke da baƙaƙe, waɗannan kenan, kamar ka ce a book, a pen da sauransu. Akwai wasu kalamai waɗanda su ga sunan baƙaƙe ne, amma kuma a wurin karatunsu ba a karanta baƙin asali. Misali, sai na ce maka wannan, karanta wannan, za ka ce mini hawa. Idan ka ce hawa, baka karanta shi daidai ba. Yadda ake karantawa shine awa, awa haka. Misali haka ne, misali in zan maka shi a karatun Hausa, za ka ce awa. So karanta shi awa ya nuna kenan H ɗin nan kaman baya amfani, mana kaman ka karanta shi yadda ake karanta wannan a yadda muka misali a darussanmu na baya. Wannan za ka ce awa, muka ce za a karanta su. So kaga kenan kamar ka yadda wannan H ɗin. To kuma kasancewan ka karanta wannan haka, zai zama ba za ka sami shi a ba, sai dai ka sami shi an. Ma'ana ka ce an hour, ba za ka ce a hour ba, sai dai ka ce an hour. Haka kuma kalamai kamar irin honorable, misali za ka ce, misali za ka ji ana cewa honorable, honorable councillor ko wani honorable YY. To honorable ne. So nan honorable, za ka ce honorable idan kana so ka faɗe shi asalin yadda ake faɗan shi kenan. Idan kuma za ka bi yadda muke faɗan shi, yadda muka saba faɗa, don shi ya fi mana masu sauƙi, shine honorable. Amma asalin kiran shine honorable, ma'ana kamar babu H ɗin nan kwata-kwata. So in ka karanta shi a matsayin honorable kuma, ka san nan dole ka sa an, ba za ka sa a ba, domin furucin da ka fitar ba furuci ne na baƙi ba, furuci ne na wasali. Da haka sai mu ce an honorable councillor, ko kuma mu ce an honorable man. To akwai kalaman nan da yawa waɗanda suke zuwa da haka. Misalin honor, ko kuma ka ce honor, wannan ka ce honorable. So akwai honor kaɗai wanda yake nufin kalamai ne na nuna girmamawa. So za ka ce this is an honor, ko kuma this is an honor, this is an honor, yadda ya kamata a ce. To ba lallai na iya faɗan shi da dace ba. So wannan shine bayani akan noun. Sai kuma ƙarin da zan yi mana shine a wurin countable da kuma uncountable ɗin nan, mun kira wasu kalamai muka ce su ba sa cikin countable noun, ma'ana ba za ka ce musu ga singular su ba, ko kuma ka ce musu ga plural nasu ba. A cikinsu mun kira abu kamar a ce water, ma'ana ruwa. Ba za ka ce ba ni ruwa, ko kuma ka ce ruwa sun zo. Akwai wasu Hausawan da suke cewa ruwa sun zo, amma a Turanci dai ba ka da damar ka ce ruwa sun zo, sai dai ka ce ruwa ya zo.
In ma kana so ka faɗi haka. So su irin waɗannan ruwa, kamar a ce abinci, irin food kenan. Sannan kuma kamar irin misali wasu dai abu da suke kama da su, kamar irin mu ce rice, sai mu ce rice haka, ana musu ganin abubuwa ne waɗanda ba sa irguwa. Kuma in za ka yi magana da su, za ka ce "The water is very cool." Nana kamar aka ce "The water is very cool", ruwan na da sanyi. The water is cool ma mu ce ruwan na da sanyi, ko kuma mu ce ruwan na ɗauke da sanyi. So za ka ce "The food is hot", abincin na da zafi. Ba za ka ce "the food are" ba, ba abincin da yawa ba ne. Sannan kuma rice is ne shi ma, is not enough. The rice is not enough, ba zai isa ba misali, is not enough. Misalin wani abu dai kamar hakan. So idan ka faɗi haka, wannan ya nuna cewa abun da kake yi ko kuma ka ɗauke su a matsayin abun da ba irga su ake yi ba. Kuma in baka ɗauke su a matsayin irge ba, za ka yi amfani da is ne maimakon ka riƙa sa are. Misali, za ka ce The boys are coming", yaran suna zuwa. Amma ba za ka ce "The boys is coming" ba, da mutum boys ka riga ka ce yara da yawa. So za ka ɗaukan su kamar abu ɗaya waɗannan. Sai dai har kullum ka tuna ba a samu su a farko. Waɗannan abubuwan da ba a irga su, idan ka tashi kana so ka yi amfani da is ko am ko are ɗin nan, ka yi amfani da is. Amma bari yiwu ka sa musu s ba, ko kuma ka zo ka sa musu a ko an a farko kamar yadda muka yi wa waɗanda ake irga su ba. Wasu kalaman da suke matsayin abun da ba a irga su suna nan da yawa, kamar irin a ce advice. Idan aka ce advice, advice, idan aka ce advice, ana nufin a shawara. So ba za ka ce na ba shi shawara uku ba a Turanci, ma'ana ba za ka ce shawara ɗaya ko shawara biyu ba, a'a, sai dai ka ce shawaran kawai. So za ka ɗauke shi a matsayin abin da ba a irga shi. Haka kuma information, information, ba za ka zo ka ce informations ba, ka zo ka ƙara s, ma'ana bayanai da yawa ba, a'a, sai dai ka ce information. Nan ma ba za ka ƙara su ba, information. Misali ka ce advices, ba za ka isa ba, ko kuma in ce ba zai yiwu ba a Turanci. Haka kuma ba za ka ce, tun da nan I ne, mu sa mishi an, sai ya zama an information, ba zai yiwu ba. Dalili da su ana ɗaukan su a matsayin abu ɗaya ne. Don haka kaga information yana matsayin abu guda ɗaya. Misali sai dai a baka aka ce bayani, ko kuma in ce information kamar a ce mu ce masaniya. So in ka ce masaniya, so a cikin Turanci ba yana nufin abun da ba a irga shi. Don haka ka ce an information, iya hakan laifi ne sosai, sai dai ka bar shi a matsayin information. Haka advice, sai dai ka bar shi a matsayin an, misali sai dai ka bar shi a matsayin advice in kada ka ce an advice. Sannan advice na da kashi biyu. Akwai verb nashi wanda yake nufin, misali daga nan da s ne, za a zo a ce maka, misali za a ce a sa s a nan, wanda hakan yana mai da shi ya koma verb. To amma ba shi ne abin da za mu yi magana a kai ba yanzu. So don haka sai mun kula da irin waɗannan kalamai ɗin. Bayan waɗannan biyun nan, akwai wasu da yawa, kamar irin a ce ga ƙarin kamar haka, kamar a ce behavior, ko kuma a ce furniture, ko kuma a zo a ce money. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda ana ɗaukan su a matsayin guda. Kamar misali yanzu in muka ɗauki behavior, ana nufin hali, ko kuma ce halayya. So kaga mu za mu iya cewa hali ko halayya, amma su kawai ɗabi'a. Kawai in an faɗi hakan shi kenan, ya ƙare, babu wani a ce da yawa ko kaɗan. Haka furniture ana nufin kayan ɗaki ko kayan cikin gida, misali irin kujeru, gado da kuma carpet da wasu abubuwan da za a sa a gado, misali irin abun kayan kafinta da ake sawa, ko kuma ko na ƙarfe ne ma misali, duka waɗannan ana ce musu furniture. To a haɗe sai mu ce kamar kayan ɗaki. Kaga kai yanzu zaka ce kayan ɗaki, ba za ka zo ka ce Misali, wannan na kayan ɗaki ma da ya fi mana ma'ana. Misali, a Hausa kawai in ka ce kayan ɗaki, ka ce abu guda ɗaya. To amma baka da hanyar da zaka ce kayan ɗakin nan da yawa, kamar ka ce kayan ɗakuna. In ka ce kayan ɗakuna, ya nuna ɗakin ba ɗaya ba ne kenan, ba wai kayayyakin ne kake nuna da yawa ba. So to a nan abun da zai yi mana ma'ana yadda za mu fahimci abun ta Hausan mu, sai mu ɗauka kamar kayan ɗaki ɗin. Baka da hanyar da zaka ce kayan ɗaki da yawa. In ka ce kayan ɗakin da yawa, ya nuna kenan ɗakunan ne da yawa ko kayan ne da yawa. To irin waɗannan ma'anan shine waɗannan suke ɗauke da shi a cikin Turanci. Amma don haka mu a fassarar mu a Hausa, dukansu suna da ma'anan da za mu iya cewa da yawa. Haka kuma nan in muka zo ƙarshe kan money, ma'ana kuɗi. Su ma'ana kuɗi ba wani abu bane a irge, sai dai in ka ce naira ne za ka irga, amma kuɗin ba za ka irga. Misali, ya bani kuɗi biyu. Menene ma'anan ya baka kuɗi biyu? Ba wani abu ne mai ma'ana ba, ma'ana bai kamata ka irga kuɗi ba. Ya bani kuɗi biyu ba zai yi ba. Ya bani kuɗi uku ba zai yi ba. Sai dai ka ce ya bani kaɗan ko da yawa. Nan kuma ba wai kana nuna ka irga su ɗaya bayan ɗaya ba ne, a'a, kamar dama haka ne kuɗinsa, sai ya ɗiba maka haka kaɗan ko kuma ya ɗiba maka haka da yawa. So waɗannan su ne abun da ake ƙoƙarin fahimtar da mu akan waɗanda ba sa cikin countable noun, waɗanda ba a iya ƙirga su. So waɗannan su ne kalaman. Idan kana so ka ce gwada ƙirga su, nan sai ka ce a piece of advice. Misali a piece of advice, ma'ana ɗan gutsirin shawara. Haka a piece of information, ko a ce maka an items of furniture, ma'ana wani abun furniture, ma'ana wani abu daga cikin furniture, za a iya faɗin haka. Ko kuma ka ce a lot of money, ma'ana kuɗin da yawa. Amma ba za ka ce many money ba, ba za ka ce many furniture ba, ba za ka ce many behaviors ba, ba za ka ce waɗannan ba. Kuma waɗannan ba ran da za ka ga an ƙara musu s a gaba. A muddin suna aikin su a matsayin noun ne, su suna ne na abu waɗanda ba a ware su ba, suna nan da yawa. To amma za mu sa su a cikin WhatsApp group namu, a cikin material da namu tura, ko kuma ka requesting material da aka same su a ciki. To yanzu a taƙaice mun yi dai bayani, in ce iya gwargwado, akan menene noun, types of noun, forms of noun. Abu mai mahimmanci da zan karkare mana da su, kada mu manta, su ne idan kana magana akan proper noun, ka tabbata ka sa babban baƙi. Misali, idan kana magana akan countable noun, ka sa A idan abun baƙi ne. Misali, a boy, bari mu ce a boy, sorry, a boy. Haka kuma ka tabbata ka sa ko kuma ka cire A idan kana magana akan boys. Ka tabbata babu A a nan, ma'ana idan nan ka sa A dama, so ka tabbata nan babu shi wannan A. Haka kuma idan kana magana akan misali a possessive form, za ka iya cewa boy's, na yaron kenan. Idan kuma kana magana akan possessive form na plural, wannan na singular ne kenan. Idan kana magana akan na plural, kana iya yin shi haka, sai kai boys, sai ka sa wannan haka. Idan kuma sunan ya ƙare da s, kamar irin Idris haka, za ka cewa Idris, sai kai apostrophe kawai a haka, ko kuma ka ƙara s ɗin ma in kana so. Amma ka ce Idris, amma in kai haka Idris kawai, sai ka ci gaba da maganan ka, ma'ana Idris car, Idris pen, Idris kaza, duka kana iya amfani da hakan. Sannan abu mai muhimmanci ne ka san da cewa su waɗannan pronouns, su waɗannan nouns ɗin, akwai waɗanda ba a iya irga su. Su ne misalansu kamar haka, amma suna nan da yawa. Daga ƙarshe zan baka assignment, ko kuma in ce exercise. Ka je ka gwada, ka gwada kanka, ka gaya mana a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Watakila a wurin za ka ƙara a gwaji ko kuma ka ƙara fahimtar wannan darasi ɗin da kyau. Exercise namu su ne kamar haka. Ka je ka samu a wannan Noun da ake ɗaukan su a matsayin uncountable noun, ka same su ko kuma ka rubuta mana su guda 20. Uncountable noun, ka nemo mana guda 20, ka haɗa da wanda kake da shi ɗin nan. Sannan kuma ka je cikin possessive form, ka nemo kalamai ko kuma jimloli da suke ɗauke da possessive form na noun. Na farko ka fara da na singular. Na singular ka samo guda 20, sai ka samu na plural ka samo su ma guda 20. Sannan kuma ka je a wurin possessive form, shi ma ka samu guda 20. Mu ce possessive form ka samo guda 20 shi ma, ma'ana 20 20. Ka nemo possessive singular, shi ma ka nemo guda 20. Idan kai haka za ka gane abun sosai, kuma ka karanta kafin ka sa mana shi a comment section ko kuma ka tura mana shi ta WhatsApp group namu. Sannan ka nemo waɗanda ake ce musu regular da kuma irregular a plural form, ka rubuta mana su ma guda 20. Za ka na regular farko, sai ka zo ka yi irregular su ma guda 20. Idan kai haka za ka samu jimloli da kuma kalamai da yawa waɗanda da baka san su ba. Idan kana tambaya ko tsokaci akan wannan darasi ko kuma wasu darussan da muka yi a baya, har kullum ka mana su a comment section ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana sabon email a maniscienceskool@gmail.com. So fatan mun fahimci wannan darasi kuma mun gane wannan darasi ɗin, kuma ina sa ran zuwa yanzu ka rubuta duk wasu abubuwan da muka faɗa a cikin wannan darasi ɗin masu muhimmanci, waɗanda za ka iya zuwa ka koma ka ci gaba da karatu na littafinka. Idan baka yi haka ba, ka ƙara maimaita darasin nan domin ka rubuta waɗannan abubuwa da kyau, domin kafin ka fahimta da kyau mutane da yawa sai sun rubuta. Idan har ka ji daɗin wannan darasi ɗin, kamar yadda muka saba, ka nuna mana hakan ta hanyar yi mana liking, kai sharing, kai commenting, sannan kai subscribing, ka buɗe notification inda baka yi ba. Hakan zai baka daman samun darussa kullum in muka ɗora sabbi. Mun gode sosai. Sannan waɗanda suke so su shiga group na WhatsApp namu, ga nan numban waya nan kamar haka: 08128141816. Da wannan ne muka kawo ƙarshen darasi a kan noun. Abin da za mu yi a gaba shine za mu shiga kan pronoun. Za mu yi shi dalla-dalla kamar yadda muka yi wannan darasi, kuma za ka fahimce shi da yardan Allah. Don haka sai mun haɗu a darasi na gaba. Mining Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi.